Ina mai yi wa matan aure albishir, musamman wadda take cikin ƙunci da damuwa a gidan aurenta, da ki sani wallahi tallahi ba za ki yi asara ba kuma ba za ki nadama ba. Akwai farin ciki a gaba, akwai rahama a gabanki, sannan akwai jin daɗi a gaba. Rayuwarki ba ta ƙare ba. Wannan haƙurin da kike yi, ki sani ba zai faɗi a ƙasa banza ba. Idan ka ga mace a gidan aure tana jin daɗi, tana fantamawa, to ki je ki tambayi labarinta a jiya ya take, sai da ta gwagwarmaya ta yi haƙuri. Kuma ko da aurenki ya mutu, kina cikin zawarci, ki sani wallahi ba za ki wulaƙanta ba. A wannan lokacin ne za ki girbi wancan haƙurin da kika yi a baya, da biyayyar da kika yi wa Allah da manzon Allah. Tun a lokacin Allah yake fara nuna sakamakonsa. Za ki ga rayuwarki ta yi inganci ko da kin auri wani mijin, to albarkacin manzon Allah idan jarabawarki ba ta ƙare, za ki samu hutu da jin daɗi. Har ma ba za ki so a tuna miki rayuwar da kika yi ta ƙunci a da ba. Saboda wancan ya wuce, yanzu kuma sai kike girbar daɗin. Za ki samu miji mai ƙaunarki, mai lallashinki. Kazalika ma in ma aurenki bai mutu ba, to wannan mijin naki da kuka gwagwarmaya za ku kawo ƙadamin da kuma zai zama na cewa duk abin da ya baki a gani. Sai kuma ki ga cewar shi ma ya dawo yana zaune da ke lafiya. Sai a dinga ganin kamar ma asiri kika yi masa. Ko wata ya auro ba za su zauna saboda halinsa ba za a iya jurewa ba sai ke ɗin. To kin ga kin baza capacity. Capacity kuma sai a lahira ma. Don haka ya kamata mata a ci gaba da haƙuri. Wallahi ba a yin haƙuri a yi asara, kuma ba a yin haƙuri a yi nadama. Ƙarshensa wallahi farin ciki ne. Nasara ba ta samuwa cikin sauƙi. Kafin ka zama wani abu a rayuwa, dole sai ka jajirce, ka yi haƙuri, ka yi tawakkali, kuma ka yi riƙo da amana, sannan ka yi addu'a, kuma kar ka sauka akan gaskiyarka. Wannan shine haƙiƙanin tafiya akan gaskiya da riƙon amana. Yana kai bawa inda zato bai taɓa zato ba. Kuma duk hasadan mai hasada haka zai ganka kuma zai barka, domin ka riga ka riƙe Allah kuma ka riƙe tubalin gaskiya da amana. A ƙaunar manzon Allah muke nuna capacity. A nan ne gidan isa, gidan alkhairi, gidan alfarma, gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba wani capacity da ya kai capacity ƙaunar manzon Allah. Don haka ka baza capacity ɗinka a cikin soyayyar manzon Allah. A ji ka da manzon Allah, kai ta kiran manzon Allah, ka tara inda ake kiran Annabi Muhammadu. To wannan shine capacity ɗinmu. Mu shine darajar mu, shine alfarman mu, shine wanda yake da Ubangiji wanda babu tamkarsa duniya da lahira. To kuma mu shine mai gidanmu, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad. Alfu alfi salatin wa alfu alfi salamin alaika wa ala ashabika ya akramal khalqi indallah. Assalamu alaikum jama'a, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci, sannan ina miƙo saƙon godiya a gare ku duba da kowane lokaci kuke min addu'a da fatan alkhairi. Haƙiƙa ina jin daɗi kuma ina farin ciki. Allah ya bar mu da soyayyar manzon Allah. Allah ya ƙara haɗa mu a tafiyar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Domin haɗuwa a tafiyar manzon Allah ya fi haɗuwa uwa ɗaya uba ɗaya. To ina alfahari da ku kuma addu'ar ku tana da matuƙar tasiri a gare ni. Sannan ina muku addu'a dukkan wanda ke da buƙata Allah ya biya masa. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka ƙara mana. Duk wanda yake da wata buƙata a gurin Allah, Allah ka biya masa don isar manzon Allah. Allah ka damu damuwar dukkan musulmi. Allah ka shirya mana zuri'a. Allah ka ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin dukkan al'amuranmu. Allah ya kashe mu da ƙaunar sayyidina Rasulullahi ya tashe mu da ita. Sallallahu alaihi wasallam. Ranar Juma'a rana ce ta nuna soyayya ga manzon Allah. Rana ce da ake tsire, ake riga-riga, ba na gudu ba, ba na faɗa ba, da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu yawaita salati ga manzon Allah a cikin wannan rana ta Juma'a, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya fi kowa kusanci da ni a cikin ku, aksarakum alayya salat, shine wanda yake yawaita salati ga manzon Allah. Ka ɗauki carbi ka tura salatin ka ga manzon, domin ranar nan bijirar da salatin ake gaban manzon Allah. Zai ga abin da kai na soyayya, ko ba abin da ya kai riba irin salatin manzon Allah. Idan ka yi wa Annabi 10, Allah zai maka 100. Idan ka yi wa Annabi 100, Allah zai maka 1000. Idan kai masa 1000, Allah ya ce zan maka sakamako da gidan aljanna. Salatin nan fa ba mu san yadda ake ba, kawai cewa kake Allah kai wa Annabi salati. Don haka mu dage da salati ga manzon Allah. Sannan yana da kyau kowane mutum, magidanci da yara da manya, a yi wanka a je Juma'a, domin Juma'a ta zama wajibi akan dukkan musulmi.
Domin akwai hadisin da ya zo cewa ingantacce, waɗanda aka ɗauke wa Juma'a aka yi musu uzuri su ne mace da matafiya da mara lafiya da bawa. Waɗannan su aka ɗaukewa cewa an musu uzuri a sallar Juma'a. Amma Juma'a uku ma idan ka ƙi zuwa da ganganci, to haƙiƙa akwai azaba ga wanda yake ƙin zuwa Juma'a. Don haka ya kamata a dage a dinga zuwa Juma'a. Kuma Allah yana fushi da wanda baya zuwa sallar Juma'a. Allah ya sa mu dace.